Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya amince da naɗin Muhammadu Bello Koko a matsayin sabon shugaban hukumar kula da tashar jiragen ruwan Najeriya. Mukamin da Hadiza Bala Usman take riƙe da shi kafin a dakatar da ita tun a cikin watan Mayun shekarar 2021. Daraktan yaɗa labaru na hukumar ta NPA Eric Ejekwe shine ya sanar da hakan a ranar Talata, inda ya baiwa manema labarai, wato inda ya raba manema labarai sanarwar. Bello Koko shine daraktan kuɗi da gudanarwa na hukumar kafin naɗin shi babban daraktan hukumar. Naɗin da ya fara aiki tun daga ranar Laraban nan. A nan kuma, wata babbar kotun tarayya ta bayar da umarnin kwacewa tare da mallaka a gwamnatin tarayya wasu kadarori 24 waɗanda yawancinsu gidajen sayar da man fetur ne sabbi a jihohin Kano da Kaduna da Borno da Cross River da kuma wani babban mallakin wani babban soja. Hukuncin, wanda alkali Justice Ne Maha ya yanke, ya biyo bayan buƙatar da hukumar yaƙi da masu yi tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC ta shigar, wanda a watan Mayu na shekarar 2020 ta sami izinin kotu na ta karɓe kadarorin a matsayin na wucin gadi. Hukumar ta ce kasancewar ba wanda ya fito ya kalubalanci matakin kwacewar, saboda haka ne alkalin kotun Justice Maha a ranar Litinin 14 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki ta 2022 ya bayar da umarnin mallaka a gwamnatin tarayyar ƙasar nan kadarorin. Kadarorin guda 24 waɗanda suke warwatse a jihohin Kano da Kaduna da Borno da Cross River sun hada da filaye da manyan shagunan kasuwanci da gidajen man fetur waɗanda kuɗinsu a jimlance ya kai naira biliyan 10 da miliyan 935. Bangaren Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya yi nasara a karar da ya shigar yana kalubalantar nasarar da wata kotu ta baiwa ɓangaren tsohon gwamnan, wato Gwamna Ibrahim Shekarau, a rikicin jam'iyyar APC mai mulkin jihar Kano. A zaman da ta yi na ranar Alhamis a Abuja, kotun ɗaukaka ƙara ta ce hukuncin da babbar kotun Abuja ta yi ba daidai ba ne, sa'annan ta tabbatar da cewa shugabannin da ɓangaren Ganduje ya zaɓa su ne halastattu. Ku biyo mu domin jin cikakken bayani akan wannan. A nan kuma, majalisar wakilai ta kafa wani kwamitin bincike akan halin da gidajen yarin ƙasar nan ke ciki bayan wani rahoton da kafar yada labarai ta BBC ta fitar. A ranar Litinin ne kafar yada labarai ta BBC ɗin ta yada wani rahoto da wakilinta ya hada, inda ya ziyarci wasu gidajen yari da tsaffin fursunoni a yankin kudancin ƙasar nan. A yayin zamanta na ranar Laraba, majalisar ta baiwa kwamitin ta akan gyaran hukumomin damar, wato akan gyaran hukumomi domin kaddamar da bincike, sa'annan ya miƙa mata rahotonsa a cikin makonni 8 masu zuwa. Akwai dai fursunoni kusan 70,000 a gidajen yarin ƙasar nan, kuma kimanin kaso 75 cikin 100 suna zaune ne, wato suna zaman jiran shari'a ne a cewar hukumomi, a yayin da cunkoso yake ƙara matuƙar yawa. In ji Patrick, wanda aka taɓa tsarewa a shekaru 6, wato shekaru 6 ba tare da shari'a ba. Watannin farko da na shiga gidan yari na sha wahala, mutane na ta mutuwa a kullum, kuma idan aka yi mutuwa cikin dare ba za su taɓa buɗe ƙofa ba har sai gari ya waye. Patrick ya ƙara da cewa ma'aikatan kurkukun mugaye ne, sa'annan ba su da imani. Cacar baki ta kaure a tsakanin rundunar 'yan sandan ƙasar nan da hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA dangane da kama kwamandan rundunarta na musamman da ke yaƙi da masu aikata laifuffuka, DCP Abba Kyari, wanda ake tuhuma da hannu wajen safarar miyagun ƙwayoyi. Bayan kama muƙaddashin kwamishinan 'yan sandan Abba Kyari tare da wasu jami'ansa, rundunar 'yan sandan ta zargi wasu daga cikin jami'an hukumar NDLEA da hannu dumu-dumu wajen aikata laifin. 'Yan sandan bayan sun bayyana cewa ya dace NDLEA ta kama wasu jami'anta da ake zargi suna da hannu wajen abin kunyar da aka gani bayan da ta miƙa Abba Kyari ga hukumar. Sai dai mai magana da yawun hukumar ta NDLEA, Femi Babafemi, ya yi watsi da zargin, inda yake cewa ba za su kare wani jami'insu ba daga Da aka tabbatar da laifi a kansa, a yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike akan lamarin bayan damƙe Abba Kyarin. Babafemi ya yi nuni da jawabin Abba Kyari da aka naɗa a sa'ilin da yake tattaunawa da jami'in NDLEA tare da na ASP James Bawa a sa'ilin da ake gudanar da bincike a kansa akan yadda masu safarar miyagun ƙwayoyi suke tuntuɓar su. Jami'in ya ce hukumar NDLEA ta gabatar da takardar gayyata ga Abba Kyari da wasu jami'ansa domin amsa tambayoyi bayan da rundunar 'yan sanda ta kammala nasu tambayoyi da kuma mika waɗanda ake zargin. Babafemi ya ce rahoton binciken da 'yan sanda suka gabatar musu ya bayyana cewar ASP James Bawa ya bayyana yadda mutumin da ya bayyana sunansa a matsayin IK daga Brazil ya shaida musu yadda hodar Iblis ke zuwa tashar jiragen sama ta Enugu a cikin jirgin saman Ethiopian Airlines. Yanzu kuma sai Sokoto, inda 'yan bindiga suka yi wa mata da dama fyaɗe a ƙauyen Rambaɗawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoton. Maharan da sun auka wa ƙauyen Rambaɗawa ne a daren Litinin, inda suka riƙa lakaɗawa mazauna ƙauyen dukan kawo wuƙa tare da yi wa matansu fyaɗe. Da yake tabbatar da harin, wani ɗan banga a ƙauyen, wato a ƙauyen Adamawa da ke ƙaramar hukumar Musa, wato da ke ƙaramar hukumar, mai suna Musa Muhammad, ya ce 'yan bindigar sun harba mutum biyu har lahira a ƙauyen nasu. Maharan sun kuma auka wa ƙauyen Ɗan Tasko, inda suka yi wa mazauna fashin dukiyoyi. Daga nan kuma suka wuce zuwa ƙauyen Nasarawa da Gidan Idi, inda suka ƙwace babura guda biyu. Rahotanni sun gano cewa gungun 'yan bindiga daban-daban ne ke sheƙe ayarsu a yankin na Sabon Birni, kowanne da jagoransu. Daga cikin jagororin 'yan bindigar da suka addabi yankin akwai Bello Turji da Na Gona da Jamba Baki da Usaini Dan Kwano da kuma Dan Bakwalo. To a nan ma akalla mutane huɗu ne ake fargabar cewa sun mutu a yayin da wasu suka samu raunuka sa'ilin da wasu 'yan bindiga suka kai hari akan tawagar matafiya a daren Laraba a jihar Filato. Rahotanni sun ce matafiyan 'yan asalin jihar Kano ne da suka fito daga jihar Nasarawa sa'ilin da aka kai musu harin a yayin ficewa daga birnin Jos a daren na Laraba, inda aka sassara su da adduna. Bayanai sun ce an kona motar da ke ɗauke da matafiyan a yayin da aka lalata wasu bayan jikata matafiyan. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar ta Filato, ASP Uba Gabriel, ya tabbatar da afkuwar lamarin, inda ya ce mutum guda ne ya mutu, a yayin da ya kara da cewa sun kai ƙarin jami'an tsaro wurin domin tabbatar da doka da oda. Gwamnan jihar Plateau, Mr. Simon Lalong, ya yi Allah wadai da harin da aka kai wa matafiyan tare da wanda ya ce an kai wa masu haƙar ma'adinai a Yalwan Zangam da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane biyu. Lalong ya kuma jinjina wa jami'an tsaro akan rawar da suke takawa domin daƙile tashin hankali bayan hare-haren, yayin da ya buƙace su da su zaƙulo waɗanda suka kai harin domin a hukunta su. Gwamnan ya kuma umarci sakataren gwamnatin jihar da ya ziyarci waɗanda harin ya ritsa da su domin tabbatar da ganin an ba su kulawa ta musamman. Akalla mutane takwas ne 'yan bindiga suka kashe a kasuwar shanu ta jihar Abia da ke kudu maso gabashin Najeriya a ranar Talata, kamar yadda gwamnatin jihar ta tabbatar. Jaridar Punch ta ruwaito kwamishinan yaɗa labarai da tsare-tsare Eze Chikanayo yana cewa an kai harin ne da misalin ƙarfe 11:30 da mintuna 5 na dare. A ranar Talata 15 ga watan Fabrairu da misalin ƙarfe 11:30 da minti 5 na dare, wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka afkawa 'yan kasuwa a sabuwar kasuwar shanu ta Umumozo da ke karamar hukumar Ukwa ta Gabas, a inji cewar kwamishinan yaɗa labarai na jihar Abia. An kai harin ne kwana guda kafin komawar jagoran ƙungiyar 'yan tawaye ta IPOB Nnamdi Kanu gaban kotu domin fuskantar tuhuma game da zargin ta'addanci a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Hukumomi a ƙasar nan na zargin ɓangaren 'yan bindigar na IPOB mai suna Eastern Security Network da kai ire-iren waɗannan hare-hare. To dangane da wannan batu, wasu ƙungiyoyi a arewacin ƙasar nan sun bayyana harin da aka kai wa 'yan arewa A kasuwar shanu a jihar Abia da ke kudu maso gabashin ƙasar nan, inda aka kashe mutane takwas, da cewa abu ne da ba za a lamunta da shi ba. A ranar Talata 15 ga watan Fabrairu na shekarar da muke ciki ta 2022, da misalin ƙarfe 11:30 da mintuna 5, wasu ɓata gari suka dira a kasuwar da ke ƙaramar hukumar Umomozo da ke yankin Uka ta Yamma, inda suka kashe mutane takwas tare da jikkata wasu da dama, har ma da kashe shanu. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa ƙungiyoyin da suka hada da haɗakar gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ko Coalition of Northern Groups in Nigeria da ƙungiyar tuntuɓa ta matasan Arewa, Arewa Youth Consultative Forum, a sanarwar da suka fitar daban-daban sun yi gargaɗi da cewa haƙurin da suke yi ana kashe 'yan arewa a kudu maso gabashin ƙasar nan ya isa haka, ba za su sake yarda da hakan ba. Sun buƙaci gwamnatin jihar ta Abia da ta gaggauta ganowa da kuma kamo waɗanda suka aikata wannan aika-aika domin hukunta su. Ƙungiyoyin sun ce suna fatan wannan shine zai kasance na ƙarshe, kuma za su zuba idanu su ga abin da gwamnatin jihar za ta yi a kai. A nan kuma wani binciken kimiyya ya warkar da ciwon ƙanjamau, wato ya yi ƙirarin cewa ya iya warkar da ciwon ƙanjamau a jikin wata mata. Ana iya yi wa matar magani ne, wato an iya yi wa matar magani ne na cutar daji ta ƙwayoyin jini a sa'ilin da aka yi mata dashen ƙwayoyin halitta waɗanda aka ɗebo daga wani mutum wanda jikinsa yake da kariyar ƙwayoyin cuta da ke haddasa ƙanjamau. Yanzu dai watanni 14 kenan rabon matar da ƙwayoyin cutar mai karya garkuwar jiki. Sai dai ƙwararru sun ce hanyar yin dashen ƙwayoyin halittar, wanda ya haɗa da jinin da ke wurin cibiya, yana da haɗari sosai ga yawancin masu ɗauke da ƙwayar cuta mai karya garkuwar jikin. An gabatar da bayanin matar ne a wani taron likitoci a birnin Denver na jihar Colorado ta Amurka a ranar Talata 16 ga watan Fabrairun shekarar 2022 da muke ciki. Kuma wannan shine karan farko da aka san an yi amfani da irin wannan hanya a matsayin ta magance cuta mai karya garkuwar jiki. Aikin nata na daga irin gagarumin nazarin da aka yi a Amurka akan wasu masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jikin waɗanda aka yi musu irin wannan ƙarin jini wajen maganin cutar daji. Kuma tun daga wannan lokaci aka gano cewa matar ba ta buƙatar ta ci gaba da shan maganin, wato amfani da ƙwayoyi na kashe kaifin cutar mai karya garkuwar jiki. To nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kansa na za ku ji cewa kamfanin mai na NNPC ya ba da umarnin samar da fetur ba dare ba rana a faɗin tarayyar ƙasar nan. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa, Da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 080 0970 000 10. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 080 503 033 43, 080 999 732 92, 080 397 044 76. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 080 231 694 85, 080 335 655 29, 080 528 172 43.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a labaranmu ko a adireshinmu na intanet channelstv.com, ko kuma ku lalube ma shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci ya da shirin zai dora, inda shugaban sashen ƙididdiga na ƙasar nan Dr. Simon Hari ya ce ƙarancin man fetur da ake fama da shi a wasu sassa na ƙasar nan zai iya shafar hauhawar farashi a watan Fabrairun da muke ciki idan har ba a ɗauki mataki ba. Da yake jawabi a wurin taron manema labarai a Talatar da ta gabata, Dr. Hari ya ce ƙarancin man zai haifar da fargaba a kan tattalin arziki ta yadda farashin kayan abinci za su tashi da kuma ladan ayyuka. Ko muna so ko ba ma so, masu safarar kaya za su yi amfani da wannan damar wajen ƙara kuɗin dako, a cewarsa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito shi. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce an samu raguwa a hauhawar farashin kaya a Najeriya a watan Janairun da ya gabata da kusan kaso wato 0.34% cikin 100 idan aka kwatanta da wanda yadda yake a watan Disamba na shekarar da ta gabata ta 2021. Yanzu haka dai ana sayar da lita ɗaya ta man fetur a kan naira 500 ko fiye a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, a yayin da gidajen mai kalilan ne ke sayar da shi. A gefe guda kuma, kamfanin man na NNPC ya ce ya bayar da umarnin dakon mai daga manyan rumbuna da kuma sayar da shi a gidajen mai a faɗin ƙasar nan babu dare babu rana a ƙoƙarin shawo kan matsalar. A wata sanarwa da kamfanin ya fitar a Talatan nan, NNPC ya ce yana baiwa 'yan al'ummar ƙasar nan tabbacin ɗaukar matakan da suka dace domin hanzarta samar da man fetur ko wadatar da shi a faɗin ƙasar nan. To nan kuma kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ya ce ya bayar da umarnin dakon mai daga manyan rumbuna da kuma sayar da shi a gidajen mai a faɗin tarayyar ƙasar nan ba dare ba rana sa'o'i 24 a ƙoƙarinsa na kawo ƙarshen matsalar man da ake ciki a halin yanzu. A wata sanarwa da kamfanin ya fitar a ranar Talatan nan 15 ga watan Fabrairun da muke ciki, ya ce yana baiwa al'ummar ƙasar nan tabbacin ɗaukar matakan da suka dace domin hanzarta samar da man fetur a ƙasar nan. Sanarwar ta ce manyan kamfanonin mai da dukkanin masu harkar sayar da man Su ma sun kama aiki babu dare ba rana domin wadata shi a ko'ina. Kamfanin ya kuma shawarci jama'a da su daina tururuwar sayan man saboda fargabar karancinsa, domin a cewarsa yana da sama da lita biliyan 1 ta man domin amfanin ababen hawa da manyan injina. Sanarwar ta ce masu sanya idanu na kamfanin da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun dukufa aiki domin tabbatar da raba man a faɗin ƙasar nan. Bugu da ƙari, sanarwar ta ce a ƙoƙarin da kamfanin yake na tanadar da wadataccen mai a ƙasar, ya tsara adana mai lita biliyan 2 da miliyan 300 daga yanzu zuwa ƙarshen watan nan na Fabrairu, wanda hakan zai sa a samu wadatuwar man fiye da na kwana 30 da aka tanada ko kuma ko da an shiga ƙarancinsa. Nan kuma ana ci gaba da samun barkewar cutar kwalara a ƙasar Kamaru. Wato daga ƙetare kuma ana ci gaba da samun barkewar cutar kwalara a ƙasar Kamaru, inda ƙungiyar agaji ta likitocin ƙasa da ƙasa da ake kira da Medecins Sans Frontières ta gano cewa mutum 189 sun kamu da ita a kudu maso yammacin Kamarun. Ƙungiyar ba da agajin ta likitocin ƙasa da ƙasa ta aika da tawagarta da jami'an kiwon lafiya da magunguna domin daƙile yaduwar cutar ta kwalara a gundumomin Ekondo Titi da Bakassi zuwa Mamfe da ke yankin kudu maso yammacin Kamaru. A ranar 27 ga watan Oktoban da ya gabata ne aka samu rahoton ɓullar cutar, inda mutane akalla 189 suka harbu da ita, a yayin da bayanai ke cewa hakan ya faru ne sakamakon rashin tsarin kula da lafiya mai inganci da kuma rikicin 'yan awaren ƙasar da ya sa ake gani ta yiwu annobar ta daɗe tana addabar al'ummar yankin fiye da yadda ake zato. Domin daƙile yaduwar cutar, ƙungiyar MSF ta gaggauta tura tawagar ƙwararrun jami'anta domin ba da tallafi ga sauran jami'an kula da kiwon lafiya a waɗannan gundumomi. Duk da ƙalubalen da rashin yarda da ƙungiyar ke fuskanta daga gwamnatin ƙasar, hakan bai hana ta yin ayyukan ceton rayukan talakawa ba. Ambaliyar ruwa ta da zabtarewar ƙasa a birnin Petropolis na ƙasar Brazil na halaka kusan mutum, wato ya halaka kusan mutum 100, inda yawancin mutanen kuma suka rasa muhallansu. Guguwar da aka yi da ruwan saman da aka sheƙa kamar da bakin ƙwarya a cikin sa'o'i kalilan sun sanya taɓo ya binne gidaje. Metan Henrik na daga cikin waɗanda suka tsira, ya ce yawancin mutane sun rasa duk abin da suka mallaka, ba su da komai, babu gurin kwanciya, babu abinci, komai ƙanƙantar abu zai faranta musu rai. Wasu na buƙatar wanda zai rungume su a cikin tausayawa da ba da ƙwarin gwiwa. Tuni dai makota suka fara aika kayan agaji da injinan da za su taimaka wajen kwashe taɓo da bishiyoyi da suka kareraye tare da rufe hanyoyi. Tun da fari a ranar Laraba, magajin garin Petropolis ya ayyana dokar ta ɓaci a birnin. Daga fagen wasanni kuma, mai horas da 'yan wasan Barcelona Xavi Hernandez ya ce duk da cewa Lionel Messi ya barar da bugun penalty a wasan PSG da Real Madrid, shi ne zakaran ƙwallon kafar duniya da tarihi ba zai manta da shi ba. A ranar Talata Messi ya zubarwa da PSG bugun penalty a zagaye na 16 a wasan UEFA a yayin da suke karawa da Real Madrid da ta kai musu ziyara har gida a birnin Paris. Messi ya barar da bugun ne a daidai lokacin da wasa ya yi zafi kuma babu wani ɓangare da ya zira ƙwallo a raga. Daga ƙarshe da PSG ce ta yi nasara ta lashe wasan da ci 1-0 bayan da Kylian Mbappe ya zira ƙwallo a ragar Madrid ana gab da tashi daga wasan. Nan kuma dan wasan Faransa mai shekaru 28 da ke buga tsakiya Paul Pogba a shirye yake karɓi tayi daga ƙungiyoyin Premier Ingila idan kwantaraginsa ta kare a ƙarshen kakar bana, a cewar a Manchester United, a cewar jaridar Telegraph. Newcastle na shirin gabatar da sabon tayin fam miliyan 45 akan dan wasan Crystal Palace mai shekaru 23 Eberechi Eze, inji jaridar Mirror. Jesse Lingard na Manchester United na iya watsi da buƙatar komawa Tottenham a ƙarshen kakan nan, ganin da alaman dan wasan na Ingila mai shekaru 29 ya fi son ya koma ƙetare, in ji jaridar Express. Shugaban ƙungiyar Lyon Jean Michel Aulas ya sanar da cewa mai yiwuwa su nemi dan wasan Faransa mai buga tsakiya Tanguy Ndombele a matsayin aro daga Tottenham, inji jaridar RMC Sports. Dan wasan Brazil Raphinha da ke taka leda a Leeds United da kuma ake alakantawa da Liverpool ya ƙi aminta da sabon kwantiragin da aka sabunta masa, inji jaridar Liverpool Echo. Kocin riƙon ƙwarya Ralf Rangnick ya yi cinikin farko akan ɗan wasa a Manchester United bayan ya shaidawa Brandon Williams mai shekaru 22 cewa zai koma Old Trafford idan wa'adin zaman aransa ya cika a Norwich, in ji jaridar Sun, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku shi, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.